الله الرحمن الرحيم. العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 4 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shine darasi na takwas. Darasi na takwas, kuma za mu tashi alfasulul khamis. Alfasulul khamis, fasali na biyar a cikin wannan littafi. Fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu litahaqqiqa makanatihi indahu. Za mu ga fasali na huɗu, fi qasamihi ta'ala bi azimi qadarihi. Wannan fasali za mu ga yanda Allah ya rantsuwa ga manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam saboda bayyana girman darajar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Fasali na huɗu, mun gane. To shi ko wannan fasali na biyar, fi qasamihi, har cikin rantsuwar da Allah ya yi, ta'ala maɗaukaki, jadduhu, da girmansa, ma'ana yadda Allah ya rantsuwa da kansa. Mun gane, saɓani wancan Allah ya rantsuwa ne ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam domin a karantar da ku girman manzan rahama. To nan Allah da kan shi ne ya girma, ya yi rantsuwa lahu a cikin sha'anin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantsuwa da kansa lahu, amma menene sanadiyar rantsuwar? Domin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mal ya ce litahaqquqi, domin ƙara tabbatarwa makanatihi, matsayin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, indahu, a wurin Allah. Kenan rantsuwar da Allah ya yi domin ya karantar da ku matsayin manzan rahama ne. Sabanin fasalin da mun gani na baya, Allah ya rantsuwa ne da manzan rahama, la'amruka. Amma nan shi ko Allah rantsuwa ne yayi domin ya ƙara karantar da matsayin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Qala jalla ismuhu, Allah wanda sunan shi ya ɗaukaka yana cewa, wadduha wallaili idza saja. Wa za mu ga wannan sura, suratul duha, iri yanda abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin wannan sura, kusan abubuwa guda shidda, duk suna ƙara karantarwa matsayin manzon rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi. Allah ya ce wallaili idza saja, da dare yayin da ya lulluɓa, shine saja. Mala ya ce as-sura, wannan sura, ikhtulifa fi sababi nuzuliha, fi sababi nuzuli hadhihi sura. Mala ya ce ikhtulifa ayi saɓani, ikhtulifa ayi saɓani fi sababi nuzuli hadhihi sura, a cikin sanadiyar sabkan wannan sura. Kenan malumin tafsiri su yi saɓani Dangane da sanadiyyar sabkar wannan sura. Faƙila, wasu sun ka ce, kana tarakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qiyamul laili. Sanadiyyar saukar da wannan sura, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam qiyamul laili da yake yi sai ya daina yin ta. Zamu gani saboda wani abin nan, wata lalura ta rashin lahiya da sarwarsu. To bar wannan qiyamul laili da yayi li uzurin nazala bihi, saboda uzurin da ya sabka gare shi na rashin lahiya da abin da ya kama da wannan. To ta sanadiyar wannan ne fatakallamat imra'atun, sai wata mace ta yi magana akan wannan. Fi zalika, a cikin wannan barin sallah da yayi, barin qiyamul layli da yayi, bi kalamin, da wasu magunguna wanda ba su dace ba. Shine bi kalamin, da wasu magunguna da ba su dace ba. Wane ne wanda ta yi wannan magana? Hadisi na Imam al-Hakim wanda ke cikin Mustadrak a cikin tafsirin Suratul Duha, ya ce ita wannan matar mata Abu Lahab, abin nan Abu Lahab ce, ita ce Ummu Jamil. Ummu Jamil, ita wannan Ummu Jamil bintu Harbin ce, ya Harbin. Wane ne Harbin? Harbin shine baban Abu Sufyan, Abu Sufyan bin Harbin. To ita wannan Ummu Jamil ƙauna ce ga Abu Sufyan, ƙauna shi ce. To har kuma da aure da ita Abu Lahab, wan baba annabi, shi aure da ita, wanda daman duk akwai dangantaka ta jini, akwai zumunta ta jini tsakaninsu da su manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To ta yi magunguna wanda ba su dace ba, har tana ganin wani wuri ta ce ai kaga yanzu ya samu kanshi, kamar kenan sallar da yake kyamu laili kamar wani aljanin shi ne yake dora shi akai, yanzu kenan ya huta, aljanin shi ya tafi ya bar shi. Ka ji wata magana. To duk irin wannan so na ga magana, duk irin wannan sahabbai su yi magana abin nan ta magungunan da ba su dace ba akan wannan. To sai an ce sanadiyyar sabkar da wannan sura kenan, kamar yadda hadisi na Imam al-Hakim ya bayani. Wakila sun ce bal a takallama bihil mushrikuna, mushrikai ne sun kai magana inda fataratul wahayi, lokacin da wahayi ya yanke, shine fataratul wahayi, inda fataratul wahayi, lokacin da wahayi ya yanke. Da wahayi ya yanke ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai sun ce a ai Allah ya shikenan, Allah ya bar annabi, ya yi ban kwana da shi. In Allah ya ban kwana da annabi, ya yanke alaka ta da annabi, sun ta magunguna. Mun gane. To wasu maluma sun ce sanadiyar wannan ne fa nazalat hazihi sura, sai Allah saukar da wannan sura. Qala al-faqih al-qadi, faqih al-qadi yana fada, wafaqahu Allah, Allah ya datar da shi ta'ala maɗaukaki. Kenan nan ba zai kasance a samu tunka da walwala ba dangane da sanadin sabkar wannan sura, da wasu sun ce saboda Ummul Jamil ne, ko sun ce Asabar mushrikai ne da wahayi ya yanke ga annabi, sun ce Allah ya yi abin da ya yi hushi da shi, ya yi ban kwana da shi. Ana iya samun sura ta sabka, abin nan ta ƙara sabka ta sanadiyar faruwar wani abu. Duka wannan mun sha bayani cikin tafsiri, in gane. Yasa akwai lokacin da ba cin karo ba ne da juna, a bai a faru sura ta sabka kuma wani abu shi faru kuma a ƙara sabkar da ita, saboda munasaba ta yi daidai da a sabkar da ita. To wannan alfaqihu alqadi yana faɗa, ya ce tadammanat hadhihi sura, wannan sura ta kumshi min karamatillahi ta'ala lahu, ta kumshi karama wadda Allah ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana darajanta wadda Allah ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tanzihihi bihi, da kuma ɗaukaka daraja annabi da Allah ya yi, wa ta'azimihi iyahu, da girmama shi da Allah ya yi. Duka wannan darajantawa da girmamawa da Allah ya ga annabi, shi yasa surar za ta ƙumshi abubuwa guda ɗaiɗai har abubuwa guda shidda. Kowane ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda shidda yana karantar da kai Darajan tashi da Allah yi, girmama shi da Allah yayi. Mun gane ko? Shi yasa mala ya ce ta kumshi abin nan sittata wujuhin, ta ɓangaren huskoki guda shidda. Ko wace huska za mu ga tana karantar da matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal, huska ta farko, alqasamu lahu, yanda Allah ya rantsuwa. Nan da an ce lahu, ma'ana ta sanadiyyar manzon rahama Allah ya rantse, ta sanadiyyar annabi Allah ya rantsuwa. Amma akhbarahu bihi, na abin da Allah ya labarta na annabi sallallahu alaihi wasallam. Rantsuwar da Allah ya yi, sai ya labarta abin da ya shahi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam min halihi, na halinsa kenan, matsayinsa a wurin Allah, halinsa, kusancin shi a wurin Allah. To dan Allah ya bayyana musu wannan ne sai Allah ya rantsuwa. Lalle al'amarin annabi Muhammad ba ƙaramin al'amari ba ne. Bi qaulihi ta'ala, da magana Allah maɗaukaki, mana shine rantsuwa kenan. Kamar ka tambayi malam wani wuri ne Allah ya rantsuwa, to shine ce ma da zancen shi da yayi. Wannan zancen da ya ce wadduha, rantsuwa ce. Mun gane ma'anar ko? Wadduha da ya ce, wallaili idza saja, duka dai ya bayyana ma al'umma ne matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Mal ya ce al'aya, wannan aya abin da take nuni da Allah ya ce wadduha, kamar yana nuhin wa rabbi duha, ina rantsuwa ga ubangijin duha. Mun gane ko? Ina rantsuwa ga ubangijin duha. Wane ne ubangijin duha? Allah da kanshi. Kenan Allah ya rantsuwa da kansa domin ya bayyana ma al'umma matsayin manzon rahama. Shi yasa titirki abin da ke karantar da mu, Allah ne ya yi rantsuwa da girmansa domin ya bayyana sha'anin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Sabanin babi na huɗu, a Allah ya rantsuwa da annabi ne domin ya karantar da mu matsayinsa. To shine Allah ya ce wadduha. To shine mala ya ce na abin da aya take nihi wa rabbi duha, ina rantsuwa ga ubangijin duha. Mala ya ce kun ga wa haza, wannan ko min a'zami darajatil mubarrah, yana daga cikin girman darajoji ko girman daraja ta al-mubarrah, wanda yake a barrantacce ko abin barrantawa, shine mubarra, abin da anka barran, anka kuɓutar. Mun gane ko? Shine mala ya ce wa hadha min a'zami darajatil mubarra, wannan yana daga cikin mafi girman darajoji ta al-mubarrati, ta barrantar da annabi da Allah. Mubarrat kenan, barrantarwa da Allah ya barrantar da annabi kenan. Abinda kuke nuhi akwai abin da ya Allah ya hushi da shi, ya ban kwanar shi, ba haka ba ne. Mun gane ko? Ke da shi samala ya ce wa hadha min a'zami darajatil mubarra, wannan yana daga cikin mafi girman darajoji na kubatar da annabi da Allah ya yi. Allah ya karantar da su ƙarya ne, abin da kuke faɗi ba haka ba ne. Asani na biyu, bayanu makanatihi indahu. Bayani na biyu yana karantar da kai matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, girman sha'anin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam indahu, a wurin Allah. Lalle al'amarin annabi babban al'amari ne a wurin Allah, al'amari ne mai girma. Wa huzwatihi ladaihi, da kuma babban rabon annabi a wurin Allah. Annabi na da babban rabo a wurin Allah, shine abin nan huzwatihi ladaihi, babban rabon annabi wanda yake a wurin Allah. Duk Allah na bayyana mana wannan ne bi qaulihi ta'ala, da magana Allah maɗaukaki da ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Lalle akwai girman al'amari, lalle akwai babban rabo. Annabi yana da babban rabo a wurin Allah. Dan wannan zancen na karantar da kai haka na cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa ma qala da suke cewa ya barka, bai barka ba, bai yanke alaka shi da kai ba. Mal ya ce ai ma tarakaka, Allah bai barka ba, wa ma abghadaka, Allah bai hushi da kai ba. Wakila sun ga ce ma ahmalaka, ma ma'anan ma ahmalaka, kama Allah bai yanki abin nan, Allah bai yi abin nan, bai yanki, bai wadare da kai, bai ce ya yanki alaka ta da kai. Kama a ce Ya mi yake cewa ya bar shi, ya tozarta shi, ya walakanta shi. Allah bai walakanta shi ba. Mun gane ko? Ko a ce banza, a ce ai banza da wani. Eh, to shine ma'anar wannan, ka wassara shi ma haka nan zai yi. Shine ma ahmalaka, Allah bai banza da lamarin ka, bai ce yayi banza da kai. A Allah bai banza da kai ba. Mun gane irin wannan ma'anar ko? A ce kai wani da zaka ko kullum mai ba ai banza da shi. To Allah bai banza da manzon rahama ba sallallahu alaihi wasallam. Shine ma ahmalaka. Ba da anistafaka, bai ya zaɓe ka, kai Allah bai abin nan ko oho da kai ba. Kana nan da matsayinka a wurin Allah. Yanda Allah ya zaɓe ka, matsayin nan naka har yau yana nan ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Malace salisa, abu na uku, qauluhu ta'ala, magana Allah maɗaukaki da ya ce walal akhiratu, lalle gida na ƙarshe, lahira kenan, khairul laka, shi yahi alkhairi gare ka ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, min al'ula, hiya da gida na duniya. Kariba duniya, yanda Allah ya ni'imtar da annabi duniya, ya bashi matsayi, ya karrama shi, darajanta shi. Amma duk da wannan rabo, Allah na karantar da shi lahira ta yi alkhairi gare ka da duniya. Duk wannan abu da aka baka duniya so man taɓi ne, matsayinka a lahira ya yi matsayinka na a duniya. Kadiba yadda annabi ya kasance shugaban halittu gaba ɗai nan duniya, to kenan to lahira ma an ka tashi dama haka ne, matsayin shi ya hina nan duniya. Qala ibn Ishaq, ibn Ishaq yana fada ya ce ma'aluka, makomakka shine ma'aluka, ai makomakka fi marji'ika, a can inda za ka. Yanzu misali, ai mun san makoma ko? Ma'al shine makoma, in mun mutu kenan mun bar duniya. To inda za a sabkar da kai, inda za a kanka a zamnar da kai, shine sai zan kenan marji'ika, inda za a mayar da kai ka koma dindindin kin nan. To Allah ya ce inda Allah, a ta wurin Allah, a'azamu shine mafi girma, mimma a baka, na abin da Allah ya baka, min karamati duniya, na wata karama ta duniya. Makomaka inda za ka, inda ya masabkinka yake, inda Allah ya sabkar da kai gidanka na lahira, to shine mafi alkhairi gare ka, mafi girma gare ka fiye da abin da Allah baka na karama nan duniya. Duk abin da Allah baka na nan duniya, abin da dai Allah ya tanada maka can gobe shine mafi girma gare ka ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Sahal, Sahal yana faɗa, ai maddakhartu laka, Allah da kanshi ya ce ai maddakhartu laka, abin da ni tanada maka, abin da ni tanada maka ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, mina shafa'ati, na ceton al'umma da za ka yi, wal maqamil mahmudi, da kuma matsayin na abin yabo wanda Allah ya ce asa ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba wani cikin annaba da manzanni wanda yake da wannan kujera, wannan matsayi, in banda manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne da wannan matsayi. To shine na Allah ke karantar da shi maddakhartu laka, abin da tana da shi domin ka, min ash-shafa'ati, na ceton al'umma, wal maqamil mahmudi, da kuma matsayi abin yabo, khairul laka, shine ya alkhairi gare ka ya kai manzan rahama, shine ya alkhairi gare ka, mimma a'taituka, hiya da abin da ni baka shi fi duniya, nan duniya, shi ya alkhairi gare ka hiya da abin da ni baka shi nan duniya. Arrabi'u, na huɗu, qauluhu ta'ala, magana Allah maɗaukaki da ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ni aya take nihi? Wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannu Ubangijinka zai ta baka ceton al'umma, zai ta baka, fatarda, har sai kai da ya Ubangiji ya isa. To wa adda wannan matsayi? Babu mai wannan matsayi. Allah ya ce ita ceto, ita ceto, ita ceto. Annabi ya ce ta, ya ce ta, a ce ƙara, har sai ya yarda, ya ce ya isa, ya isa. To kaga ko wannan za mu gani, wannan aya za mu gani matsayin wannan aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani.
Me an matsayinta daga cikin ayoyin Alƙur'ani? Saboda ayoyi maluma suna kasa su daban-daban. Akwai ayoyi na rahama, akwai ayoyi na sa rai, akwai ayoyi na azaba, akwai ayoyi na munajat, ayoyi daban-daban maluma suke abin nan suke karkasa su. To wannan aya cikin wani kaso take, za mu gani. Malai ce wa hazil aya, wannan aya jami'atun ta tattaro liwujuhil karama, ta tattaro huskoki na karama daban-daban, wa anwa'i sa'ada, da kuma anwa nau'o'i daban-daban na as-sa'ada. Ma ma'ana as-sa'ada? As-sa'ada ko ce arziki, ko ka ce na samun babban rabo, ko na tsira, duka dai sa'ada. Da nau'uka daban-daban na rabautuwa ko na samun arziki ko na samun ɗaukaka. Wa shatatil an'ami, da kuma rabe-rabe daban-daban na ni'imomi, shine shatatil an'ami, rabe-rabe daban-daban na ni'imomi, duka wannan aya ta kumshe shi. Fiddaraini, a cikin gidaje biyu, gida biyu, an ce daraini duniya da lahira, su ne daraini, gidan duniya da gidan lahira. Wa ziyadat, kai hadda ma ƙari, hadda ƙari. Qala ibn Ishaqa, ibn Ishaqa yana faɗa, ya ce yurdihi, Allah ya yarda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bil fulji, da samun cin nasara, shine fulji, samun cin nasara fi duniya, nan duniya. Duk idan an ta za a gwabza da wasu, dukkan wasu makiya, Annabi zai samu cin nasara a kansu. Wannan Allah ya yarda ma Annabi, wannan garanti ne, garanti ne wanda Allah ya yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yurdihi bil fulji. Allah ya fo abin nan, ya yarda ga Annabi da samun alfulji, shine rabo abin nan, samun cin nasara fi duniya, nan duniya, wasawabi, da kuma samun sakamako lada fil akhirati, da abin nan a cikin inin ƙarshe. Kaga duniyar lahira kenan duk Allah ya bashi. Duniyar lahira duk Allah ta tara wa Annabi. Waƙila, wasu ka ce yu'tihi abin nan, yu'tihi al-hawda, Allah ya ba Annabi al-hawda, tabki, tabki na alkautsar. Kun san ana kiran al-hawd, ana kira al-hawd kuma ana kira alkautsar, ko ba haka ba? To idan ka dibi na soshi ka tsaya da kyau, akwai bambanci da alkautsar da kuma alhaud. In ka tsaya kai tadabburin nassoshi da kyau, shi alkautsar, asalin alkausar cikin aljanna ne yake, kuma wace aljanna? Firdausi, aljanna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Daga can ne dukkan wasu ƙoramu suke bubugowa. To daga wannan alkausar ne akwai alhaud, wannan haudi, kakin a yi sakamako ya aljanna shiga aljanna, sai a bada wannan haud, wannan abin da reshe daga cikin wannan tabki. Ken daga can ne ake jawo, daga alkausar ne ake jawo wannan alhaud. To moɗaye ne shi wannan alhaud kawai, moɗayen shi kawai, Annabi ya ce yadda ka san tauraron da ke sama, yadda ka san tauraron da ke sama, hori ne yadda ka san horin madara, daɗi ne yadda ka san zuma. Kuma Annabi ya ce duk wanda ya sha wannan daga wannan alhaud ba zai ƙara ƙishirwa ba abada. Kakin ho a shiga aljanna ne. To dukkanin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiyan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam za su sha wannan tafki alkausar. Duk wanda ya rayu shi na biɗa ba zai ji bakin ciki ba, baƙin cikin da babu kamata sai wannan ini. Dan duk ɗan biɗa idan sun to za su sha, kore su ake, yadda ka san ana korar dabbobi, yadda ka san makiyayi ya to zai shayar da dabbobinsa, ya jawo ruwa mala ya wahala, ko ba haka ba? Adadin bisan shi na zai shayarwa, sai wani ya turu mai bisan da ba nashi ba, miza shi kore su yake kyauta. To haka za a ta kore in biɗa. Annabi ce ummati ummati al'umma, saboda Annabi yana gara dukkanin al'ummarsa da gurabun arwalla. To ga gurabun arwalla har mina kai masu lala sallah, alwarat ta bayyana, hasken na arwalla ya bayyana.
To kuma ga su ana ta korarsu. Sai annabi ce al'umma ta ce ai sun canza bayan ka, biɗa sun kai, sun bi wata karantarwa wadda ba taka ba. Shi yasa wallahi mu gujani biɗa malam. Duk wanda yake ce ma wani ka bar biɗa, baka da masoyi kamar shi wallahi. Baka sanin masoyinka ne sai lokacin da zaka mutuwa, sai ka san da ashe mai yaƙi da biɗa, mai cewa ka bar biɗa, baka da masoyi kamar shi wallahi. Amma nan duniya sai shi ɗaya nuna ma baka da maki kamar shi. Haɗarin biɗa sai ka zuwa shan tafki alkausa sai a kore ka. Akwai bakin cikin da kai da wannan. Annabi da kai ne ce a ƙara yi gaba da su, a ƙara yi gaba da su dai. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka sa mu sha tafki alkausara. Allah ka sa mu ta cikuwa da mu dai muna ba mutane imana. Na'am. To shine sun ka ce abin da aya take nuhi kenan, yu'tihi al-hawda, ana ba annabi wannan al-hawd. Kaga shi yasa kake ganin ake bayanin haud haud, kuma tare da cewa akwai al-kautsar, inna a'tainaka al-kautsar. Shi yasa sai ka tsaya kai tadabburi da kai sai ka gano hakikanin abin da nasoshin suke nuhi. Wa shifa'a, da kuma ceto, Allah zai ba annabi ceto. To sun ce abin da ake nuhi kenan, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Warwiya an ba'd alihi alayhi salatu wassalam, arwaito hadisi an ba'd alihi, hadisin duk da shi ya zo da siga ta tamrid daga sashen iyala annabi sallallahu alaihi wasallam. To wane ne wanda ya rawaito hadisi daga cikin iyala annabi sallallahu alaihi wasallam? To shine Sayyidina Ali, kamar da ko nan mali ya zo da wannan. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda, yana cewa annahu qala, yana cewa laysa ayatun fil qur'ani, cikin alqur'ani kakaf, Sayyidina Ali ya ce ba wata aya a cikin alqur'ani gaba ɗaya arja minha, wadda an kai sa rai, an kai tsammani, wadda ta hi cewa ka kwaɗaitu da ita kamar wannan aya. Ba wata aya wadda za ta sawa ka sakankance ka sa rai na cewa za ka samu kamar wannan aya. Yana mun fahimta, saboda tana cikin ayatul raja, ayatul raja, ayatul raja, ayoyi na sa rai, na sa rai. Mun gane ko? Eh, ka sa akwai ayoyi na bushara, akwai ayoyi na rahama. To sunan ayatul raja'a ne, ayoyi ne na sa rai, kana sa rai. Tunda Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, duk al'umma annabi yana sa rai. Mun gane ko? Yana sa rai. To shine Sayyidina Ali ya ce babu aya kamar wannan wanda ake sa rai da ita. Saboda kamar ka tambayi saboda me? Yace saboda wala yarda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai shi manzon rahama ba zai yarda ba ay yadkhula ahadun min ummatihi nara. Annabi ba zai yarda ba a ce ga wani ɗaya cikin al'umma ta ya shiga huta, tunda an ce za a bashi ceto sai ya ƙosa. A to kaga ai bai barin kowa, zai sai kowa cikin aljanna. Mun gane ko? Allah sai ya mu cikin ceton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alkhamis, abu na biyar, ma addahu ta'ala alaihi. Sura za ta ƙara karantar da mu abin da Allah ya tanada shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya tanada mu annabi ne, shine ma addahu ta'ala alaihi, abin da Allah ya tanada mishi, ko afwan, abin da ya gindayo akan shi, abin da Allah ya gindayo ga annabi sallallahu alaihi wasallam min na'amihi, na ni'imominsa. Allah ce ba ni ma kaza ba, ba na ma kaza ba, ba na ma kaza ba, ba na ma kaza ba. Mun gane ko? Abinda Allah ya kididdigo ga annabi sallallahu alaihi wasallam za mu gani a cikin wannan ƙarshen sura. Wa qarrarahu, kaga kuma Allah ya tabbatar mai, ya tabbatar ma annabi wannan min ala'ihi. Ma ma'ana ala? Ala a jami'i ne na ala, alan, alan kamar dai shine abin nan ni'ima. Waskuru ala Allahi, kaga ni'imomin Allah da ni'ami da ala duk da ni'imomi ne. To amma ka san abin nan larabci shi na da mi ake cewa, yana da fasahar zanti, yana da harshe ne mai faɗi. Abu guda an ga dama kamar da mun sha bayani a fassara ma shi da ma'anoni daban-daban.
Saboda yalwatai. To nan bayan ya ce abinda Allah ya gindayo shi ga annabi, ma addahu ta'ala alaihi min na'amihi wa qarrarahu min ala'ihi, duka dai ma'ana guda ne, min ala'ihi na ni'imominsa, iblahu na ɓangaren shi Ubangiji wanda ya jeranto ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fi baqiyati sura, a ƙarshen wannan sura, abinda ya raguwa na wannan sura, wanda wannan ni'imomi duk daga Allah ne. Duk za mu ga abinda Allah ya gindayo ga annabi. Mala ce min hidayatihi, na shiryar da shi da Allah yayi, ila ma hadahu lahu, da abin nan da Allah ya shirya da shi zuwa akai, da abin nan da Allah ya shirya da shi akai, au hadayatin nasi bihi, ko abin nan da Allah ya shirya da mutane ta sanadiyyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ikhtilafi abin nan tafasir, akan sabanin tafsirai. Sai kun fahimta nan, sai kun mai da hankali ku gano mi mala yake nufi. Kamar nan kenan ya ba da fassara bi, kenan yana nuhin kowace fassara kai fassara ce mutawatira, maluma sun fassara haka. Fassara ta farko da yace min hadayatihi, na shiryarsuwa da Allah ya ga annabi, ta yadda Allah ya shirar da annabi, ila ma hadahu lahu, da abin nan zuwa ga abin nan da Allah ya shirar da shi da shi. Ma'ana kaga kenan dai na ana nuhi yanda Allah ya shirar da wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To kuma har wa ma'ana ta bi, au hadayatin nasi bihi, ko ta sanadiyya shiryar da mutane da Allah ya ta sanadiyya annabi. Mun gane ma'anar? Ko shiryar da mutane da Allah ya ta sanadiyya ka kai annabi. Ka kenan fassara ta ba da ma'ana nawa? Ma'ana biyu. Ko ana nuna a shiryar da annabi da Allah ya yi, ko a ta shiryar da mutane da Allah ya ta sanadiyya ka ne Allah ya shiryar da su. To shine na mala yace alal ikhtilafi tafasir, akan sabanin abin da tafsirai. Wala mala lahu, kuma da tunda ya ce Allah zai gindayo abin da ya ni'ima da annabi, ko zai lisaho na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Kaga ni'ima ta farko ita ce ta mi? Ta shari'a, ko ba haka ba? To ga shari'a, ga ni'ima ta biyu. Wala mala lahu, manzon rahama da bai da kuɗi, mun gane ko? Wala mala lahu, bai da kuɗi da, amma fa aganahu bima atahu, sai Allah wadata annabi ga abin nan da Allah ya bashi. Allah wadata annabi da abin nan da ya bashi. Aw bima ja'alahu fi qalbihi, kaga wata ma'ana ta biyu, ko kuwa abin da Allah ya sanya shi a cikin zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene Allah ya sanya cikin zuciyar annabi? Min alqana'ati, na qana'a. Mun san qana'a. Qana'a abinda an ka baka ya ishe ka, baka kallon na kowa, shine qana'a. Sai a ce wani akwai qana'a gare, dan abin nan da aka gare shi ya ishe shi, bai su da ido da abin kowa, to shine qana'a. Mun gane ko? Shine qana'a. Ita ko daman qana'a cikin zuciya da take, walgina da kuma wadatar zuci. Kaga nan sai zan kenan a wajar ka'ilan fa aghna, abinda malai yake so ya bayyana muna nan, wadata annabi da Allah yayi, wadata taksi gida biyu, akwai hissiyan, akwai ma'anawiyan. Hissiyan in mun ɗauka Allah ya bashi kuɗi, ga kuɗi nan Allah ya bashi, ga sunan kace kace an gani, mun gane ko? Akwai kuma a shi da suwa ce ta abin nan, wadata ce ta ma'ana, tunda cikin zuciya ne Allah sai ya mai kana'a, Allah sai ya mai wannan kana'a cikin zuciya, au Allah wadatar da shi, amma kuɗi ne za ka gani a ɓoyayya abu ne yana cikin zuciyar shi. To shine ko ɓangaren abin da Allah ya bashi na kuɗi, ko kuwa abin da Allah sai ya cikin zuciyarsa na kana'a da kuma wadata, shine mala yake nuhi. Wa yatiman, to sai ne mata dama Allah ya jeranto ai, alam yajidka ko wajadaka dalan fahada wajadaka ailan fa agana fa ammal yatima, abin nan Allah ya tarar shi ya ce marayi kuma yemi ya tattaro shi ko. To kaga yanzu an bayyana mana abu biyu, abin nan shari'a da kuma mi Da kuma wadata. To kuma sai a ɓangare na uku, wa yatiman, kuma har Allah ya tarar da shi mi marayi, shine wa yatiman, abin zaka bayyana kenan. Wa yatiman, kuma Allah ya tarar da annabi marayi. Fa hadaba alaihi ammuhu, sai ya dan fara shiga amminsa, domin an ce hadafa kama a ce adafa, mun gane adafa kama a hadafa kama a ce adafa, kina Allah ya hada shi da abin nan da wan babansa, ya kasance mai tausayi gare shi, saboda kalma har ta adafa yana ɗaukan mai rausasawa zuwa gare shi. Kina Allah ya hada shi da aminai, aminai kuma zan mai tausayi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Shine wa yatiman, kuma Allah ya tarar shi maraye, fa hadaba alaihi, sai Allah ya hada shi gawa ammuhu, shine wan babansa, wa awahu ilaihi, kaga sai Allah ya tattara annabi zuwa gawa, zuwa ga wan babanai, shine fa awahu ilaihi, sai Allah ya tattara shi zuwa ga wan babansa. Wakilo sun ga ce kuma awahu ila Allah, Allah ya tattara zuwa ga Allah, ma'ana ya tattara zuwa ga Allah, mun gane ko? Allah ya tattara da shi marayi, sai Allah ya tattara zuwa gare shi. Wakilo sun ga ce kuma yatiman la mithala laka, Allah ya tarar da kai marayi, wani irin marayi? Marayi wanda la mithala laka, babu irinka, babu irin kamareci. Allah ya tarar da kai annabi marayi wanda babu irin kamareci. Kuma in ka dibi issa, ka diba tarihin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, tun yana cikin cikin ma'aifiya ta yi da wata 2 Allah ya karɓi rayuwar babansa, da wata 2 malam. Yana ɗan shekara 4 Allah ya karɓi ma'aifiyar shi. Yana ɗan shekara 6 Allah ya karɓi kaka ne mai kula da shi. Kaga mareci bayan mareci. To shine nan malam ya ce abin da ake nuhi maraici wanda babu irin shi, shine yatiman la mithala laka, Allah ta kai marayan da babu irin ka. Fa'awa ka ilaihi, kaga sai Allah tattara ka zuwa gawa, zuwa gare shi. Alam yajidka yatiman fa'awa, shin ba Allah tattara da kai maraya ba? Fa'awa sai ya tattara ka, ya tattaro ka, ya baka kula ta musamman. Ma'ana awa shine kamar ka tattara zuwa ga awa abu, shi sa ake cewa idza awa ila firashihi, awa kamar ka tattara zuwa ga abu. Wakilo sun ce alma'ana, ma'anarsa alam yajidka, shin Allah ba ya tarar da kai ba kai manzon rahama, fa hada bika dallan, ta sanadiyya ka sai Allah ya shirya da wanda yake batacce. Kun ji yanda kuma suke wasar aya ko? Kenan alam yajidka, shin ba Allah ya tarar da kai ba? Fa hada bika dallan, ta sanadiyya ka sai Allah ya shirya da wanda yake batacce. Kenan wanda ya samu shirya ta sanadiyar ka ne. Allah tarar da kai sai baka wannan matsayi, ta sanadiyyar ka sai Allah ya shirya da wanda yake batacce. Mun gane ma'anar ko? Wa agana bika ailan, kaga ma'ana ta bi kuma kenan, saɓani waccan fasarar farko. Kamar nan malai yana sake mana wasu fassarori ne. Yace kuma wa agana bika ailan, ta sanadiyyar ka sai Allah ya wadatar da talaka, domin al'ail shine al-faqir. Ta sanadiyyar sai Allah ya wadatar da wa wanda yake marashi, wanda bai da kenan. Kenan maimako waje da ailan fa agana, karga karar ka ce annabi Allah tare da kai talaka ya wadata ka, wannan fassara babu ladabi a cikinta. Kun sa akwai fassarorin da ba za ka fassara ayar da ma'ana abin da take ba. Mun gane ma'anar? Yanzu misali irin wannan inda cikin suratu Yusuf da suke cewa inna abana lafi dalalin mubin, ya za ka fassara? Ce kai babanmu shi na cikin bata mabayyaniya. Wannan ba za ka fassara wannan ba. A yana cikin rashin fahimtarsa, rashin saninsa. Mun gane ma'anar? Shi da tunaninsa kaza ne, tunanin shi har Yusuf shi na nan, har kenan wancan tsohon tunanin shi na da har yana nan. Shine inna abana lafi dalalin mubin, ko innaka lafi dalalikal qadim. Karka ce kana cikin ɓata kada dadda, a'a, kana da rashin cikin rashin Gane cewa Annabi Yusuf ya rasu, irin abin nan tunanin da kake akai tun da har kana nan akan wannan fahimta. Yalla mun gane ma'anar. To haka shi ma nan manzon rahama da Allah ya ce wajadaka dalan fahada, ba za ka ce mun tarar da kai dalan batacce fahada mun shirya da kai ba. Haba, wannan hasara kai rashin ladabi ciki. A mun same ka da baka san shari'a ba, mun shirya da kai ita. Mun gane ko? Kuma wajadaka ailan fa agana, mun same ka da baka da wadata, fa agana mun ka wadata ka. Ba cewa mun same ka talaka mun ka wadata ka. A'a, akwai kalmomin da za a bin nan. Kuma da Annabi Musa ya ce wa Allah in hiya illa fitnatuka tudillu bihi man tasha wa tahdi man tasha, ya zaka fasara in hiya illa fitnatuka? Wannan ba komai ba ne ya Ubangiji face fitina kace, haka zaka ce in hiya illa fitnatuka. A wannan Ubangiji ba komai ba ne face jarabawa daga gare ka, domin alfitnatu al-ibtila wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Mun gane ko? Abin da ibtila'i jarabawa, fitina ma jarabawa ne. Waja'alna ba'dukum li ba'din fitina. Ba za ka ce karara mun sai sashen ko sashen su kasance fitina, a su kasance jarabawa. Sai a jarabe ka ta sanadiyar wane, a jarabe wane ta sanadiyar wane. Yalla mun fahimta. To akwai irin kalmomin da dole sai an riƙa dan sai ya musu abin nan gishiri, kar a zo da su kawai kamar mai sarar gatari. Na'am. To shine Allah ya ce wa agana bika ailan, ta sanadiyar ka mun ka wadata wanda yake talaka, wa awa bika yatiman, ta sanadiyar ka mun ka tattar wanda yake marayi, ta sanadiyar ka ne. Kun ga mala ya ce zakarahu, Allah ya tunatar da manzara ma, zakarahu ya tunatar da manzara ma sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi minani, da wannan ni'imomi bayoyi da ya mu annabi. Allah ya gindayo mu annabi wannan ni'imomi da ya akansa, baiwa ko baiwa ga a cewa baiwoyi, to baiwa da Allah ya mai baiwa ba guda ba. In gane ko? Wa annahu alal ma'lumi min at-tafsiri, mala ya ce wa annahu, yanda al'amari yake, alal ma'lumi abu ne wanda yake sananne, min at-tafsiri, na daga tafsiri. Idan mutum na karatun tafsiri, mala ya ce abu ne sananne, duk mai karatun tafsiri mala ya ce abu ne sananne wanda lam yuhu milhu, Allah bai yi abin nan ba, ko oho irin kalmar ɗazu bai yi mi ake cewa bai watsi da shi bai wa yawa Allah bai watsi da annabi ba. To shine abu ne sananne in ji malan, abu ne sananne a cikin tafsiri. Duk mai karanta tafsiri ya san Allah bai watsi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ba. Fi hali sigharihi, tun yana yaro, tun yana yaro Allah bai watsi lamar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa ailatihi, haka tun annabi bai da wadata, shine aila. Wa yutmihi, haka tun maraicin shi, shine wa yutmihi, tun maraicin annabi abu ne sananne Allah bai watsi da shi ba. Wa qabla ma'rifatihi bihi, tun gabanin manzan rahama yayi sani dangane da Allah haƙiƙanin sani. Dan ba za ka ce tun bai san Allah ba, ba to tun gabani ya san Allah, a'a tun gabani ya san haƙiƙanin ba za a bashi wahayi ba, tunda Allah ya ce ma kunta tadari mal kitabu walal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha. Kaga shi annabi ya san da za a sauka mai wahayi, to kamar abin da ake nihi kenan. To shine tun gabanin sanin shi ga Ubangiji, ma'ana haƙiƙanin sanin shi san za a yi mai wahayi. Wala wadda'ahu, Allah bai ban kwana da shi ba. Wala qalahu, Allah bai yanke alaka shi da shi ba. Fa kaifa, to taƙaƙa su mushrikai za su faɗa wai Allah yanke alaka da shi, kamar abin da malai yake sai mai san musu da dini. Fa kaifa taƙaƙa ba'da ikhtisasihi, bayan keɓantar da shi da Allah ya da abubuwa daban-daban, wastifa'ihi, da kuma zaɓen shi da Allah ya yi, wa a ce kuma yanzu Allah ya yanke alaka shi da shi, wanda tun da fil azal Allah bai yanke alaka da shi ba, bai yi watsi da lamarinsa ba sai yanzu. Kaga wannan ba zai kasance ba. As-sadisu, Sai abu na shidda, duka wannan wa cikin suratul duha ne malam. Ashe an saka tafsirin suratul duha ma an ka tallata ga kitabu shifa ya sheka. Sai kai tafsirin suratul duha, in ba bayyana kake ba a san ma ko ba tafsiri ba ne ka riƙe, saboda magunguna ne na malumma. Ta da cewa wasu bayanai kamar da muka sha bayani tafsirin ishari ne, kamar suna ishara ne da abin da aya take nuhi da sarwarsu. Na'am, mala ya ce as-sadisu, abana shidda, haka ne ko? Amarahu, Allah ya umarni ga annabi bi izhari ni'amatihi alaihi. Kenan kun ga abu ƙarshe ƙarshe shine abu na shidda, ƙarshe Allah ya yi umarni ga annabi, in Allah ma ni'ima bayyana abin da a ƙarshen sura da mai kenan, fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, ko ba gaba. To shine mala ya ce as-sadisu, abana shidda, amarahu, Allah ya umarni ga annabi bi izhari ni'amatihi alaihi, Allah ya umarni ga annabi na cewa ya bayyana ni'imar da ya gare shi, wa shukuri, da kuma godiya ga ma sharrafahu bihi, abin nan da Allah ya darajanta shi da shi, ya yi godiya da wannan, wa bi nashrihi, da yanda Allah ya watsa labarin annabi ya ɗauka daraja ta yi, shine abin nan bi nashrihi, da watsa shi kenan, da watsa wannan labari, ko kuma idan damiri yana koma da abin da ake so annabi ya bayyana, shine bi nashrihi, da ya watsa shi, wa ishadati zikrihi, da kuma ishadati zikrihi, kama ishada shi ma duka abin nan yaɗawa, yaɗawa, ƙara yaɗa abin shine ishada, ishadati zikrihi, da kuma abin nan bayyana ambatansa da Allah yayi, bi qaulihi, da magana Allah madauki da ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wannan shine umarnin da Allah ya da annabi. To hima ya kawo aya ga hujjar da cewa lalle Allah ya umarni da annabi cewa ya bayyana wannan. To shi yasa malai ya ce bi qaulihi ta'ala, da magana Allah madauki da ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Malai ya ce fa inna min shukurin ni'am, abin nan ni'mati, fa inna min shukurin ni'am, abin nan ni'mati, yana daga cikin godiya da ni'imar da Allah ya maka. Yana daga cikin lalle a ce wani yana godiya da ni'imar da Allah ya mai. To yana daga cikin godiya da ni'imar da Allah ya ma at-tahaddathu bihi, at-tahaddatha bihi ko biha kai, at-tahaddatha biha, labartawa da wannan ni'ima. In Allah ma ni'ima ka hodi, amma kaga da yawan mutane sai dai su hodi sharri, ba su hodin ni'ima ko. In dan kasuwa ne ya ta kama kuka, ya ta kama kuka, kasuwancin sai a hankali kaza kaza, amma da da yake samu bai taba faɗa maka ba, sai ya kame bakinsa, sai dai yana ta ayyukan kuɗi, alamar lalle kuɗi na shigowa. Amma yanzu bai faɗa ma komi sai kuka, sai kuka, ai lamari ya kaza, ai lamari ya lalace, ai lamari ya kaza. Shi yasa Allah ke tabarin mutane da halayensu. Kuka kuke yi kullum, sai Allah tabarin ku cikin kuka. Amma idan mutum na godiya, shi yasa Allah yake son godiya. Duk mai godiya malam, duk mai yawata godiya ga Ubangiji, ko da bai da abin da ake tamma, inda yana kan baki ne yana godiya ga Allah, to sai ya ba mutane mamaki wallahi, sai ga Allah na taurata shi. Amma duk mai kuka malam, duk da ya zamana kuka, da ya zamana kuka, to sai ya mutu shi cikin kuka, kuma kullum shi cikin wahala. Shi yasa butulci ne, butulci ne bawa ya zamana ya ta kuka, ce wallahi mu dai lamarin gare, wallahi al'amari sai a hankali, wallahi al'amari sai a hankali. Kadiba matan sahabbai, mata magabata, ina ce mata kenan a fara mutum ga mata, matan da ake ganin na kisatul aqal ne ko ba su da hankali sosai. Idan miji a kaddara ya zo yana yi mace koken babu abu, to ta kama burki take yi. Bawa, bawa za ka zo ka kai kukan Ubangijinka, bawa za ka zo ka tona asirin Ubangijinka, ka zo kana faɗin baka da, kenan kamar Allah bai baka ba, shi shi baka. Yalla mun fahimci wannan. Ashe haɗin babu, ka ta kuka babu, kamar ƙarar Ubangiji kana kake kai ga bayu, to su yi maka mi? Shi yasa irin ma masu haɗi, masu ta haɗi, kullum ta haɗi kake yi, kana ganin kama a tausaya mana ma ƙara taka ci kawai ka ba mutane. Da an gani ka ce ga sarkin kuka nan, ga sarkin kuka nan, shi kullum babu, kullum babu, kullum babu. Kaga ka bata da mutane, kuma ga Allah baka shiri, Allah ma bai son ka. Amma ka kame bakinka, ka kame kai shiru. Eh, Ita roƙon Allah, ita wata istighfari, ita roƙon Allah, Allah zai kawo maka mahita. Amma kuka bai da alkhairi, kuka bai da alkhairi. Mun gane ko? Allah sa mu gane. To shine malai ya ce yana daga cikin godiya da ni'ima shine mutum ya bayyana ta. Wa hadha khassun lahu, wannan ya keɓanta ga annabi kawai da Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith ko? Amma wannan ya shahiwa, ya shahi kowa da kowa. Shi yasa nan da malai ya ce wa hadha khassun lahu, wannan ya keɓanta ga annabi, ana nuna ayar da annabi Allah yake fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, amma amul li ummatihi, ta shahi kowa. Shi yasa bayyana ni'imar Ubangiji idan ya ma ba alfahari ba ne. Dan ka bayyana ni'imar da Ubangiji ma ba alfahari ba ne, sai in kai ne da alfahari ka zo ka nuna musu ne wannan kuma Allah baya su, inna Allah la yuhibbul farihina, masu alfahari Allah baya son su. Amma saboda godiya, alhamdulillah, gaskiya mu kam alhamdulillah, wallahi Allah ya muna ni'ima, Allah ya ƙara, Allah alhamdulillah. Saboda kullum in ka hito sai ka ci ka sha, sai ka yi lalura, sai ka biya masu buƙata, a alhamdulillah, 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 Allah ya ƙara mana dai kawai, Allah ya ƙara mana. Amma kullum kuka bai yi ba. To wannan ta shahi dukkanin al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya ni'ima gare ku zan godewa. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana faɗa, Allah ya ce wan najmi idha hawa. Kenan yanzu an ƙare suratul duha, an ƙare da suratul duha. Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, ila qawlihi ta'ala, ma la har zuwa faɗa Allah madauki da ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, tun daga aya ta 1 har aya ta 18. Mala ya ce ukhtulafa abin nan mufassiruna fi qawlihi ta'ala. Mala ya ce ikhtalafa al-mufassiruna, maluma tafsir su yi saɓani fi qawlihi ta'ala, a cikin magana Allah madauki da ya ce wan najmi, kalmar wan najmi, wannan aya wan najmi idha hawa, maluma tafsiri su yi saɓani akan wannan aya bi aqwal, da zantuka ma'rufatin sanannu, mana ko ne zance sananne ne abin da malai ke nuhi. Min ha daga cikin zantuka da sun kai, sun ka ce annajamu ala zaharihi, tauraruwa dai akan dai abin nan akan bayyananta, domin an ce annajamu an san me yake ne kenan. Wasu sun ce abin da aya take ne wan najmi idza hawa, tauraruwa ce dai. Shi yasa Abu da Abu sun fassara wannan kenan wan najmi, Allah shi na rantsuwa da tauraru, ko tauraru kace iza hawa yana sun kabace, saboda suna bacewa da alfishir ya fara ketowa sai su bace, kaga kamar sun haɗu ne ko? To yayin da sun ka bace, yayin da sun ka haɗu, wasu ma suna cewa wannan jami'a iza hawa suna siffanta alƙiyama, wa idan nujumu dumisat, ko kuma inda Allah ya bayani ma haɗuwa za su yi, in gane ko? To shi sanan mala ya ce wasu na cewa annajmu ala zaharihi, akan bayyananta, ma'ana kenan tauraro ake nuhi. Wa minhum, daga cikin su akwai cewa alqur'ani, ana nuhi alqur'ani. Amma fassara ta Ja'far da mala yake son shi kawo, wa an Ja'far bin Muhammad, su sun ga cewa Najm idha hawa ana nuhi annahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana nuhi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce abin da ake nuhi huwa qalbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ita ce zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qila, haqiqa an fada fi qaulihi ta'ala, cikin magana Allah har wa maɗaukaki da Allah ya ce was sama'i wat tariqi wa ma adraka mat tariqu an najmu thaqib. Wannan ayoyi malam ya ce an faɗi cewa innan najama huna, tauraro da ake nuhi nan da an ce wa abin nan an najmu saqib, aidan har yanzu dai ana nuhin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakahu as-Sulami, Imam as-Sulami ya hakaito wannan. To mal ya ce tadammanat hadhihi al-ayat, wannan ayoyi sun kumshi min fadlihi, na daga falal annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sharfihi, da daraja annabi al-iddi. Ma mana al-iddi? Daraja ta annabi al-iddi wadda take dawwamamma, domin sun ce an ce al-iddi abin da ya dawwama, shi yasa suke cewa ma'un iddin, ruwa dawwamammu, ai da'iman lanqita'a lahu, ruwa dawwammamin da ba su yankewa, kama il'ain, kamar wanda a cikin koramu, wal bi'ir, da rijiya. Kaga irin su ne ake kira Ma'ul abin nan iddi da yamma ainihin kisra ha, ba da yamma fataha ba, iya zan da yamma fataha kuma zai zalli sahi adda mu'adda kenan ni sahiwa ko, amma iddi kenan dawwammamen abu, amma addu lisahi. Shi yasa nan ma ga kalmar ma mala ya ce ma ya minan ma ya qufi dunahul addu, kaga abin da bai tsayuwa da lisahi kenan, abin da yake dawwamamme da'iman abada ka yi lisahi shi. Yanzu kamar kibci da ya zan ko da yaushe ana yi ne ka yi lisahi shi. Saboda menene abu ne ana ta yi dawwamamme abu ko ba haka ba, an ce ka lisa shi ka ba kanka aiki. To shine ya ce da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam iddin wadda take dawwamamma, ma ya qufi dunahu al'addu, abin da lisahi bai tsayuwa akai, mana ba yi lisahiwa. Wa aqsama jalla ismuhu, Allah ya rantsuwa da sunan shi ɗaukaka, ala hidayatul Mustafa, akan shari'a ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa tanzihihi, da tsarkake shi da Allah yayi, anil hawa, daga bai son rai, wa sidqihi, da gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma tala, cikin abin da yake karantawa, wa annahu, kuma cewa shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam abin da yake karantawa wahayi yuha, wahayi ne wanda Allah ya mai wahayi, awsalahu ilaihi, wanda ya sadar da wannan wahayi zuwa ga Annabi, anillahi, daga Allah. Wane ne? Jibrilu, shine malaka Jibril. Malaka Jibril shine sadar da wannan wahayi, ya karbo shi daga Allah zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shadidul quwa, malaka Jibril ko mai tsananin ƙarhi ne, mai tsananin ƙarhi ne. Ko fahimci duk ayan Allah ya sauka da ita, ana son ka tsaka abin nan kai tadabburi mi Allah yake ne. Da Allah ya tashi bayanin wahayi, nazala bihi ruhul amin, Allah da ya karantar da ku amintacce ne ko ɓangaren aminci ke dan dai ka san ba zai sai yaudara ba ciki. To kuma ƙarhi sai Allah ya ce muku shadidul quwa, ba wanda ya san shi tare shi. Kenan abin da ya zo ma Annabi shi ya wahayi ne daga Allah, dan ba wanda ya isa shi tare shi ya ce ya canza shi. In gane ma'anar ko? Wa huwa shadidul quwa. Summa akhbara ta'ala, sai Allah ya labarta an fadilatihi, dangane da falala Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi qissatil Isra'i, da qissa ta Isra'i da Allah ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk cikin aya, duk cikin suratul Najmi. Wa intihaihi, da yanda an kai makula ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ila Sidratul Muntaha, yanda tahiyat an ka ci gaba sai da an ka kai Annabi zuwa ga Sidratul Muntaha. Wa tasdiqi basarihi fi ma ra'a, da kuma gaskiyar ganin sa, abin da gani ne gani haka ne, ya gaskanta duk abin da gani shi gani, duk abin da ya gani to wannan gaske ne. Wa annahu, kuma cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a, ya gani, min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin Ubangiji wanda suke masu girma. To sai mu tsaya nan, sai mun yi tare baya in za mu tashi darasi na nawa? Darasi na tara ko? Eh? Ku riba ku gani. Yawa, darasi na tara ko? Eh, darasi na tara. To kinan yana da kyau mu tashi tun bayanan tadammana hazihil ayat. Na yayi daɗi ai ko? Aiwa, sai mu tashi to wannan wuri. Sai dai gobe babu karatu na ta'alimi saboda wata gayyata ta riga ta zo bayan walima wannan ta Sumala Abdullahi wadda za a yi da kashe. To kuma har abin nan wani uzuri wanda ya taushe nasu kuma wanda za mu taya dogarawa, shi ma ya karɓi wannan uzurin, shi mai gayyata Malam Abdullahi Sabon Gari ya karɓi wannan. Ya shi yasa gobe Allah kai za mu tai can abin nan dogarawa tun ƙarfe 7 na safe ma za mu tai insha Allah. Kenan sai dai karatu na Lahadi, shi ma na gidan Muhammad ya juya ya zo walima da haro kanan ma'aifiya ta yi aure a dawar sha, shi za a walima ta yi duka da can da kusan gidan Malam Muhammad Khadir. Eh, insha Allah ran Lahadi shi ku. Muna roƙo Allah abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san buƙatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka shirya da mu, shirya da iyalin mu ya Allah. Allah ka shirya da mu, shirya da zuriyar mu ya Allah. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu.
Ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'a ita bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.